Kallon Afirka TV3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu wato na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shiri yakan bi a wasu abubuwa na tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai kuma malam ya ciro mana hikimomi da abubuwan da za su kare mu a cikin rayuwarmu, da sanin wa'anne hikimomi suka sa ya sa Allah subhanahu wata'ala ya yi wasu abubuwa ga shi rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shirin mu na yau kamar kullum ya karɓi bakuncin Ashak Dr. Abdul Muhsin Bafe, wanda insha Allahu shi zai amsa tambayoyinmu a wannan rana. Kuma mu'uzamin tambayoyin dai mukan dubo wata gaba ce ta rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba wannan gaba sai mu duba mu ga wace hikima za mu koya daga wannan gaba. Ashak, muna maka lalai maraba da zuwa cikin wannan shiri.
Ya marhaba, ya marhaba.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi a bisa ga amsa wannan gayyata tamu da ake yi. A makon da ya gabata idan ba ku manta ba, mun tattauna akan irin cutar wanda Qurayshawa suka yi mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ɗauki cutarwar da suka yi ta taɓa mishi shaksiyarsa shi, sai muka ɗauki kaɗan daga cikin abin da suka yi na sukar littafin da ya zo da shi, wato Alƙur'ani kenan. Idan Allah ya kai mu a gaba can za mu zo mu sake jin wasu daga cikin abubuwan da suka mai da hikimomin da za mu koya a ciki. Amma a yau za mu duba me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai yi hijira bai zaɓi wani gari ba. Akwai manya-manyan garuruwa a jazirar Larabawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaɓi iya garin Madina kaɗai, wanda shi kanshi kafin a kai lokacin da zai yi hijira, watakila in mun samu lokaci a ɗan taɓa, wala Allah malam za a iya ɗaukan hikima wajen tura sahabban shi su yi hijira zuwa Habasha. To amma shi da ya tashi yin hijira sai ya zaɓi Madina.
Madina.
Akarmakallahu, wa'inne hikimomi za mu koya a wannan hijira ta Madina?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ina ji gabanin mu shiga a cikin me yasa Annabi sallam ya zabi ƙasar Madina ya hijira zuwa gare ta, sai mu koma baya can da muka yi batun zamansa a Makka, hikimomi da yasa ya zauna a Makka.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Sai muka yi zance cewa mutane na karowa daga sassa na duniya baki da suna zuwa Makka saboda hajji da umra. Sannan kuma akwai gasa na wake na Laraba da ake Makka, wanda mutane na jiji da wannan abin, kowane gwanin balarabe mawaki yana zuwa wajen nan ya nuna gwanintansa.
Ƙwarai.
So sukan karo su zo wajen nan. Sannan zaka samu ci ana kasuwanci kuma a ƙasar Makka.
Ƙwarai.
So shi wannan dalilan na shi yasa mutane na fita sassa daban-daban daban. Sai wannan ya ba Annabi daman ya iya samu mutan Sham ya tallata musu da wannan addini, ya samu mutan Madina ya tallata musu, ya samu mutan Taif ya tallatar musu, ya samu mutane wajaje daban-daban daban-daban yana tallatar musu da addini.
Na'am.
Sai ya gano daga wajen cewa mutan Madina sun fi karɓa kuma sun ma yi amanna da abin.
Allahu akbar.
Manya-manyan Madina da ke shigowa sun yi amanna da abin nan. Ka gani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ga cewa sun yi amanna da abin nan, sai ya tura musu Mus'ab ibn Umair. Ya je yana karantar da su alamomin addinin su, yadda za a yi sallah, yadda ladubban musulunci yake, wani abu da cikin Alkur'ani da shi ma ya samu tare da Annabi sallam, kuma lokacin matashi ne fa, ya tura shi zuwa wajen nan don ya karantar da su, ya ilmantar da su a cikin al'amuran addini.
Mus'ab bin Umair. Na'am. Na'am.
So shi lokacin da sallam ya ɗau niyyar hijira, ya samu ƙarfin gwiwa ne daga labarai da Mus'ab ke zuwa masa da shi. Don dama ya aike ya tura safirinsa a wannan ɓangaren. So shi ya samu labarai cewa akwai bishara, mutane na karɓar addinin nan, mutane na amanna da addinin nan.
Mus'ab.
So shi lokacin in kai ne ko ni ne, yanzu ga inda ake karɓan dawonka, za ka je ka shiga cikin makiya ga sabon wahala ko irin ta Makka. Ka koma baya.
Dole a haƙura da nan a tsaye gaskiya.
So shi wannan kuma na jin nuna mana hikima na Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen zaɓen mahalli da wajen zaɓen al'amurra. Da ya gano a tun da mutan Madina suna karɓa, bai ce a tun da su suna karɓa addini bari rabu da su in ji da wanda ba sa karɓa ba.
Sai ya koma
Sai ga cewa tun da Makka ya yi fama kusan shekaru 13 bai samu dace yadda yake so ba, duk da ana dan shiga amma da kananci kuma ana tsoro. Sai ga cewa tun da wanga suna karɓa, bari na je na yadar da wannan addinin nan, mun yi ƙarfi wajen nan, za mu zo da wannan ƙarfin nan mu zo mu yadar da addini a ƙasar Makka da sauran sassan duniya baki ɗaya.
a cikin Makka. Allah. Mana kamar abin da ake cewa strategy planning.
Kuma sha Allah sahih la strategy na Annabi sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So shi ka dubi hatta makiya wallahi suna zance akan tarihin sallam, wallahi sai sun yaba masa. Akwai wani arni da ya rubutu ya ce wai matsaloli da muke fuskanta duniya na wannan zamani baki ɗaya, wai akwai wani mutum guda da shi yana wannan zamani da ya halale matsalan cikin riƙa kofi na shayi, ba da ya yi tafiye-tafiye ba.
Gaskiya ne. Gaba ɗaya zai warware.
Aka tambaye shi wa, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce me yasa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wa ku dubi rigima da ya farke tsakanin Aus da Khazraj shekaru nawa da yawa masu yawan gaske.
Da Khazraj. Eh.
Wanda saukansa Madina ya yi koyar hada tsakani, ya kashe wannan fitina, har yau ba ta tashi ba kuma.
Tabbas.
Wannan nuna maka kwarewansa da irin zurfi da ƙarfin hankalinsa da tunaninsa.
Gaskiya ne.
To shi ga cewa bari in tallatar.
Na'am. Na'am.
Ka dubi lokacin zai aika sahabai zuwa Habasha, mai ce wai ya ji labarin Habasha akwai sarki wanda ba zalunta wani agunsa.
Akwai sarkin da ba.
Na ya samu wannan labarin Makkan.
Allahu akbar.
Yana bincike, yana haɗuwa da mutane, yana da labaran duniya duka baki ɗaya.
Har yanzu dai za mu gano amfanin Na'am.
Ka gani. So shi ya tura sahabai.
Na'am. Zuwa wannan Habashan. Mana a nan ina ganin wannan gaba za ta sa sai mun haɗa gaba uku mun tafi da su.
Sahih.
Gabar hijirar farko tura sahabbai kafin mu zo kan hijirar shi kenan. Gabar hijira ta biyu tura Sayyidina Mus'ab bin Umair.
Sahih.
Sannan sai mu dawo gabar da na ɗauko mana ta zaɓen Madina. Anan malam tura sahabbai Sayyidina Ja'far, Sayyidina Uthman bin Affan da sauran sahabbai, tura su zuwa Habasha. Malam a nan yanda kai ka san Balarabe malam, da yanda muka san da yanda Qur'ani na mana wai Balarabe, Habashan nan Afirka ce.
Sahih. Sahih.
A Afirka ma ban lokacin a nan suke samun yaran gida da yaran aiki.
Sahih. Sahih.
A lokacin kuma ana da tsohuwar mamlaka irin su mamlakatu Saba a Yaman.
Sahih. Sahih.
A lokacin Diyaru Ad wa ma qaumi wa minkum bi ba'id, wa'annan gidajen wasu akwai saura, wasu kuma watal khabiyutuhum kawiyatun bima zalamu, an gama da su.
Suna nan? Sahih. Sahih. Sahih, an gama da su.
Amma malam bai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi ya tura wa'annan larabawan wajen arabul ba'ida ko arabul qah ce larabawa na asali, ko kuma larabawan Yaman da suke da sarauta kaza, ko garuruwan su Annabi Sulaiman ko garuruwan su Annabi Dawud.
Sahih.
A'a, bari ya tura su Habasha.
Bidabt.
Malam akwai hikimomi da za mu koya daga
Kaga tura su Habashan nan, na farko kamar zancen da na riga na fada, ya samu labarin wannan sarkin nan ba a zaluntan wani akunsa.
Na'am.
Sannan na biyu kuma yana kan addinin Kiristanci, yana ga cewa suna da don kusa da mu, tunda mu mun yarda da Annabi Musa da Isa da sauran annabawa.
Latajidanna. Na'am.
So shi akwai dan kusa, za mu yi fahimtar juna tsakanin mu da su.
Ƙwarai. Na'am.
So shi karɓi wani lokaci muna ya zauna mu da Kirista waje guda kuma na zaman lafiya.
Ƙwarai.
Amma karɓi kamar masu bautan turarraki da gumaka, za ka cewa malam shi an ba juna kashi, sai hukuma ta shigo a tsakani.
A gaskiya ne. Ƙwarai.
Don mai sa don ababa da dama mu da su muna dacewa kai. So shi ga cewa a wannan yankunan nan akwai Kirista kasan Yaman, akwai Kirista nan, amma wannan sarkin ya bambanta.
Har a Misira akwai Kirista a lokacin, amma bai tura.
Sahih. Da Lubnan da wannan yankunan Shamun duka.
Sham ƙwarai.
Amma yana ga wannan wanga sarkin ya bambanta da cewa yana da adalci.
Da sauran.
Ko da na gidansa ya yi laifi sai ya kama shi da laifinsa.
Allahu akbar.
Taka wannan idan mun je wajen shi ba zai cutar da mu ba, kuma zai ba mu dama mu ma mu yi addinin mu. So shi za ga da Kiristan Najeriya suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da shi mai ba su wajen ibadansu, duk da ya sa addini akwai bambanci addini.
Malam ana Ƙwarai. Na Banu Najran.
To haka nuna jashi.
Na amma a nan za a iya cewa har yanzu a cikin sifa da ake so mai kyau ta shugaba akwai adalci tun a da da yanzu kenan ma.
Bidabt, bidabt, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantar da mu.
Na'am.
So shi ya zabi wannan shugaban ya ce su ta yi wajen. Kuma da zai tura sai ya zabi wayannan mutane da ya yarda da su cewa su za su yi zama wajen nan. Raunana wanda ake ganin su ba sa da matsayi, ba sa da mutuncin nan, sai ya tura su. Kuma daga cikin Ummu Salama ta je wannan hijira ita kuma.
Allahu akbar. Allah.
Lokacin mijinta ma tare da mijinta suka tafi wannan hijiran gabanin rasuwarsa Annabi aure ta.
Na'am. Na'am.
Ka gani da suka je kuma shi suka samu matsalan, aka samu yaduwan alluba wajen nan, sai lamarin ya kaya da ƙarshe dai ya kamata da su dawo don ciwo na garin ana nan ana wahala ana fama, sai suka dawo. Da lamari ya kwanta waje ya kara kyawu, sai Annabi sake tura su na biyu kuma.
Komawa ne. Allahu akbar.
Suka koma su dawo nan ya ga cewa har yanzu addinin bai ya samu karbuwa a wannan yanki yanda Annabi sallam yake tsammani ba, amma an ba su mazauni, an yarda da su, ba cutar da suna addinin su yanda ya kamata.
Ƙarfin da
Kaga ya tura ni ya gani, ya kwankwasa ya gani akwai dama ya karasa wajen nan. Sai ga cewa lala ba wajen ne zai taimaka masa ba. Ka gani. Sai Annabi sallam ya ga cewa bari ya dubi wani wuri ko bari waiwai wani wurin kuma.
hikima.
Ka gani. Kuma wannan kuma hikima ne. Kaga lokacin da a ce shi shugaba ya tafi, aka kama, aka buga, aka kashe, kaga addini ya kare.
Na'am. Ya mutu. Amma sai ya tura.
Ya tura wani.
Imana a ciki har yanzu abu na biyu da za mu sake kafa a kai mu duba shine abin da ya gudana da Qurayshawa, saboda malam mutanen sun yi abin da suka yi kafin sai na Amr bin al-As ya musulunta, an haɗa shi da wasu da ba lalle ba ne ita da sunansu, amma malam sun je Habasha da niyyar a ba su wa'annan musulman su dawo da su.
Sahih. Su zo da su. Sahih.
To
Ai lokacin ba su ma hikiman da suka yi ne ba. Kada wayan mutane su karɓi addinin, addini ya waye gari ya yadu. Kuma sun san ƙarfin tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
okay, sai ya dawo ya
Ya samu wannan ƙarfi ko ya samu ya convince ba su addini ya fita. So shi an zo ana ajiye mutane, ana biyan su kudade fa, duk bako da ya shiga kai je magana da annabi, ka je ka ga wani mutum na zo, mutum kaka ji shi mahaukaci ne, makaryaci ne.
An ci malam har ana ba su auduga su saka kunnen su kar su ji.
Hey, hanyar da su bi duka don suna idan mutum ya ji dai zuciyar shi na da yalwa zai karɓi wannan addini.
Na'am.
So suna fama kar addini ya yadu. Don da dama za a karya musu tuwon gidansu ne, wajen cin su kenan da bautar da mutane da zamba, suna zina da 'ya'yan mutane, suna shan giya, suna wasu barna da sun san kamar wannan tun da baya yi, in yayi ƙarfi ya hana mu wannan barnan.
Zai hana su. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasaratan.
Yasuddu an sabilillah fiqunaha
Na'am.
summa yaghlabun.
Na'am.
So shi ma sun yi hangen wannan. Shi suka tura, suna ganin cewa za su nuna mutunci da daraja da arziki a ba su. Da aka ji shi Najashi yake badawa.
Allahu akbar.
Sabar shi ma adalci da shaidan na Annabi sallallahu
A kalmar adalcin nan da annabi ya mai shaida da shi ta sake dawowa.
alaihi mana. Mutane da suna gari da ku ba bayin ku ba ne, sun bar gari sun zo waje na su zauna kuma sun yarda da ni suka zo. Sai ka can ba da ka je ka buga ka kashe. A'a, ba zan ba da ba.
Kuma malam suka saka wasu hikimomi, ai suna faɗan wani abu akan to ana ta nuna mana lokaci yayi, amma na bismillah.
Eh, wai don a tada hankalin shi. Wai don a kare tada hankalin shi da a hasa kiyayya kuma tsari ne kuma strategy wajen yaƙin makiyi kenan.
Eh.
Dole ka faɗi abu wanda zai kare makiyin kan nan, shi ma ya husata don ya rabu da shi, don kai ka ci galaba a kansa.
Ah.
Shi suka fi sun ce Annabi Isa ba dan Allah ba ne, kuma kuna ce Annabi Isa dan Allah ne. Sun ce Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma kuna ce Annabi Isa Allah ne. Sai ya gano cewa lalle a dama Kirista dama sun san gaskiyan, abin da suke faɗan dama gaskiya ne na cikin littafin mun sani, amma mu muna bin son zuciyarmu ne.
To. Eh.
So za ga cewa maluma da suke tafsirin walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum ne.
Wala nasara hatta tattabi'a millatahum.
Shi suka ce wa millatahum na ba addinin su, hawahum, addinin su ne son zuciyarsu.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
So sun san gaskiya amma sun kama son zuciya. Yau Kirista ya san cewa a addinance babu hujja dalili a cikin littafi ya nuna cewa mutum ba zai kare aure ba, amma sun ajiye kansu ba za mu yi ba, son zuciya.
Sun ajiye doka ne.
Kuma yana cin karo da addininsu da al'adunsu da annabawansu da rayuwar da manyansu na jiya suka yi.
Na'am. Na'am. To na'am.
So shi addinin suna hawahum.
Lalle fa.
Ka gani.
To malam, ana ta nuna mana lokacin shirin ya ƙare. Insha Allah za mu dasa aya a nan. Idan muka zo zama na gaba kuma sai mu ɗora akan jawabin da muke yi.
Jazakumullah. Jazakumullah khair.
Yawa masu kallo, Bahaushe ya ce laifin daɗi ƙarewa. A madadin shi babban bakon namu, wato Ashak Dr. Abdul Muhsin Bafi, da kuma mai ɗaukan hoto Tahir Gabari, da kuma Muhammad Sunusi, sai ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya, ku tara a mako mai zuwa domin ganin wani ci gaban shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.